Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Sai da Humaira ta gaji da kukanta, kana ta tashi ta share hawayenta, falo ta fita tana kalle-kalle, lokaci ɗaya tana ƙara ganin irin zuzuta gidan da Sa'aliya suka kwana suna yi. Ita ce ba inda bata leƙa ba, har kicin da bayan compound ɗin sai da ta leƙa ta gani. A cikin ranta ita ma tana yaba irin tsarin da kyan gidan. Daga nan cikin bedroom ɗinta ta koma ta kwanta. Kawai tana tunanin rayuwa, ba ta wani jin yunwa domin da safe ya Asiya ta matsa mata ta ci indomi da ruwan tea ɗin da suka karya da shi. A tsorata take, shi yasa ko akan gadon ba ta wani kyakkyawan motsi. Kanta na bisa filo ne, ta ƙura marufin ɗakin ido tana tunanin har wani tsawon lokaci da za ta kwashe a gidan nan tana jiran tsammani, wanda ko a gidan Umma ba kasafai yake zuwa ba, ballantana yanzu da aka kawo ta ita kaɗai, sai abin da ta gani. Dama wani abun fa saboda kaifin idanuwan Umma ne. Da wuri su Umma suka isa gida wurin ƙarfe 1 na rana, domin ma Umma ta hana direbobin gudu bisa hanya. Suna isa sallah kaɗai suka yi suka huta. Kana su ya Asiya suka shiga kicin suka ɗora musu abin da za su ci saboda gobe da safe za su wuce. Dadi ya kira waya kuma an bama Inna Mero da Inna Larai ya yi musu godiya. Suka ce suke da godiya. Magana suka yi da Umma ta ɗauki kuɗi ko da a hannunta ne ta siyo atamfofi ta raba musu in za su koma. Jin haka yasa kawai Umma ta yi waya kasuwa wajen wanda take siyayya, suka yi magana, sai dai kawai bayan sun gama magana ya ce ta turo direba ya karɓa mata. Da kanta ta fita harabar gidan ta maha musu direba magana, ta ce su fita tare da Asiya kasuwa za su karɓo mata saƙo. Sai dare Umma ta raba musu, Inna Mero da Inna Larai turame bibbiyu ta ba kowa, har da na Hajiya da Inna Balaraba da na tsohuwa Hajjo. Gamba ma guda biyu Umma ta bata bayan ta bata wanda za ta kai wa Goggo Barira. Madina ma haka. Kowa fa, hatta da su Mai Jidda da su Aliya sun samu nasu rabon. Umma ta ce in ji baban su Alima, Inna Mero da siya Asiya na ta godiya, sun zo biki za kuma su koma da abin arziki. Da daddare sai da Umma ta kira Humaira bayan dama sun yi magana da rana. Lokacin da ta kira ta ta tambaye ta sun isa lafiya. Umma ta kira ta tana tambaye ta ta kwanta ne kawai, sai Humaira ta fashe da kuka. Jin haka yasa Umma ta fara lallashinta. Lokaci ɗaya ta ce ta tashi ta je ta rufe ko ina ta zo ta koma ta kwanta bayan ta yi addu'a. Ba musu ta tashi ta yi haka. Umma bata ƙyale ta ba sai da ta ji ta yi addu'ar barci kana ta mata sai da safe. Tausayin Humaira na taɓa ta, amma ya za ta yi? Ba ta da waje mai girman da Humaira za ta iya zama da su yanzu ɗin ma a takura suke. Ta so ta kira Daɗi ta mai maganar mai sunan Baffa domin ita ta yi fushi da shi, sai ta ga dare yayi kuma ta tuna ɗazu yake faɗa mata Hajiya Latifa ta dawo. Ta dai ce ya mata ban gajiya za ta kira ta. To ta ma sha'afa bata kira ta ba. Dalilin da yasa ta haƙura da kiran Daɗin kenan a wannan daren. Ita kuwa ɓangaren Humaira har wajen 12 na dare bata iya samun barci ba. Haushin karnukan gidajen da ke makotaka da su ya dame ta saboda tsoro, ko abinci bata ƙara ci ba tun abincin safe. Banda sallah bata yarda wani abu ya da ita ba. Gidan yayi mata faɗi, tana jin tsoro kuma bata saba zama a waje ita kaɗai ba. Ta riga ta saba da rayuwarta cikin mutane. Tsoro ya ƙara shiga ranta ne da ta ga dare yayi. Haka ta dunkule can ƙarshen gado saboda tsoro, ko wutar ɗakin ta kasa kashewa. Ido kawai ta rintse, amma ba wai domin tana jin bacci ba. Ganin tsoro na ƙara shiga ranta ne sai ta fara rera karatun Alƙur'ani cikin siririyar muryarta cikin Suratu Yusuf. Cikin lokaci ta ji tsoron ya sake ta har bacci ya kwashe ta bata sani ba. Bata farka ba sai da asuba, domin Humaira in sanyin asuba ya fara kaɗawa kowane irin bacci take sai ta tashi. Washe gari mutanen Ringim suka koma garinsu da 19 ta arziki da kuma fatan alheri sun wuce ba daɗewa. Su ma mutanen Dawakin Tofa Umma ta sa Hamisu direba ya kai su, su ma da kayan arziki. Abin sai wanda ya gani. Gida ya rage daga Umma sai 'ya'yanta. Ashe mutane ne yasa basu ji kewar Humaira ba, amma ana watsewa sai ga gidan yayi musu girma ba Humaira. Ita kanta Umman ɗaki kawai ta shige, ta kasa zaman falo. Su Alima ma suna ɗakin su, su ma duka kewa ya ishe su, ko magana ba sa iya yi da juna. Da safe sai da Umma ta kira ta sun yi magana kuma ta ji daɗin yadda ta ji muryarta. Ta ce mata tana kicin ne tana neman abin karyawa. Da haka suka yi sallama. Humaira kuwa ba wai ta saki jikinta ba ne, gani ta yi in ta ci gaba da zama cikin ɗaki yunwa za ta kashe ta. Yasa bayan ta idar da sallar asuba gari ya waye ta fito zuwa kicin, ruwan zafi ta saka ta haɗa shayi. Allah ya sa Umma ta saka mata kayan ti a kicin ɗin.
Ta shanye tea ɗin, kana ta ji daɗi. Bata bar kicin ɗin ba sai da ta wanke kofin da cokalin da ta yi amfani da shi. Kana ta ɗan goge kicin ɗin duk da bai yi ƙura ba. Ta fito falo, nan ma bai yi wani datti ba. Ta dai kakkaɓe, ta gyara wajen, ta ƙara sharewa, ta koma cikin bedroom ɗinta ta ƙara gyara inda ta kwana kafin ta koma falo ta kunna ƙamshin turaren wuta. Kana ta koma ɗaki ta faɗa toilet ta yi wanka, ta zo ta shirya cikin riga da siket, cikin kayan lefanta ne. Falo ta fito ta zauna, ta yi ƙoƙarin kunna kallo amma ta kasa saboda ba a haɗa komai ba. Shi yasa ta haƙura ta koma ta zauna. Sai lokacin ta tuna da mai gadi, kuma Umma ta ce komai ta dafa ta rinƙa bashi. Tunawa ta bata dafa komai ba yasa ta koma ta lafe bisa kujeran. Tana ƙoƙarin kiran lambar innata domin tun ɗazu suka yi magana da Aliya, ta ce suna hanya ba su ƙarasa gida ba. Bayan ta kira Inna Balaraba sun gaisa ne take shaida mata. Ba daɗewa su Aliya suka shigo. Humaira ma jin hayaniyar sai labarin gidanta suke da irin karamcin Umma da Daɗi. Farin ciki ya cika zuciyar Inna Balaraba, tana ta saka albarka tare da ƙara yi ma Humaira nasihan haƙuri da kuma zama lafiya ita da mijinta. Sun daɗe suna magana kafin su rabu domin wayar Humaira cike take da kuɗi wanda Umma ta saka mata. Ranar bayan Inna Balaraba ta kira Hajiya suka gaisa, siya Asiya ma duk ta kira su ta musu bangajiya. Baba Hayatu ma ta kira shi, shi da Baba Umaru sun gaisa, sun ƙara mata nasiha domin su ma sun ga abin arzikin da suka dawo da shi da kuma labarin irin dacen da Humaira ta yi. Maganar da Humaira ta yi da 'yan gidansu ya ƙara kwantar mata da hankali, har barci ya kwashe ta akan kujera bata sani ba saboda gajiyan tafiya da kuma zirga-zirga. A can garin Kano kuwa, wajen yamma sai ga Musti abokin Mai Nasara da tsala-tsalan motoci guda biyu. Ɗaya ƙirar Fumatic ne baƙa mai kyau, ɗaya kuma ƙirar Toyota. Shi ya tuƙo ɗaya, ɗayan kuma wani abokinsa ne. Bayan sun shigo harabar gidan suka shiga har ciki suka yi magana da Umma. Saƙon Mai Nasara daga Nura wanda yana Kaduna ne, shi yasa bai samu zuwa ba. Mamaki ya cika Umma, sai dai kuma ta tuna mai sunan Baffa ya taɓa faɗa mata cewa Nura zai kawo mata saƙo. Godiya ta yi musu suka mata sallama bayan sun damƙa mata key ɗin da kuma takardun motocin. Su Alima suna ta murna suna tsalle domin motocin sun tsaru, suna ta faɗin ƙila ma na yayansu ne, ɗaya kuma na Humaira ne. Umma dai bata ce komai ba, ta tattara komai ta adana tana jiran shi gogon ya dawo. Sai ta ji kuma waɗannan motocin daga ina. Mai Nasara kuwa bai sami yadda yake so ba domin ranar da ya baro gidansu Ahil ya koma gida da niyyar washe gari ya wuto Kaduna bai samu ba saboda ya tashi baya jin daɗin jikinsa, kuma ba wanda ya sani, ko Daɗi bai gaya ma ba. Da safe kafin ya fita aiki ya leƙo sun yi magana kan fushin da Umma ta yi a kan shi. Zazzaɓi ne ya yi na kwana 2 bai ji sauƙi ba, sai da likita ya zo ya duba shi, ya yi mishi allura, ya ba shi magunguna. Ko da Momi ta dawo ta iske shi kwance baya jin daɗi, hankalin su Zura duk ya tashi, musamman ma Sharifa, har da kuka. Kusan wuni take a sashensa tana kula da shi, shi abun ma mamaki yake bashi, ga wata can bai gama sanin matsayinta ba, ballantana kuma har ya yi ƙoƙarin ƙara jawo wata, shi yasa bai cika sakar ma Sharifan fuska ba. Sai dai wani lokacin tana bashi tausayi ganin irin yadda take rawar jiki a kan shi, alhalin shi har yanzu a matsayin shaƙiƙiyar ƙanwarsa yake kallonta. Ranar Lahadi zuwa ya ji sauƙi sosai domin har ya fito falo sun yi hira. Sun yi dinner gaba ɗaya cikin iyayen nasa. Daɗi kanshi ya ji daɗi ya fara mai tsiyan ciwon amarci ne. Kunya ta kama Mai Nasara, da haka ya samu ya silale zuwa sashinsa ya fara shirya kayansa domin yana son gobe da safe ya bi jirgin Azman zuwa Kano ne. Dole ya fara ganin Umma kafin fushinta ya yi tsanani a kan shi. Yana cikin bedroom ɗinsa yana jera kayansa cikin ƙaramar akwatinsa. Sharifa ta ƙwanƙwasa ƙofar, yana daga ciki ya bata izinin shigowa. Yana tunanin kuma waye, alhalin ya san dai baya buƙatar komai. Bai gama mamaki ba ya ga Sharifa ta shigo tana kallonsa, lokaci ɗaya tana gyara zaman doguwar rigar baccin jikinta. Kai kawai ya kauda, abin ya bashi mamaki. Duk da dai ya saba ganin sa a haka, amma ai yana musu faɗan zama cikin shigar matuƙar ba suna su kaɗai ba ne. Fuskarsa ya ƙara haɗewa yana faɗin, "Sharifa, what is this? Ba na hana ku yawo a cikin gida ba hijabi ko mayafi ba?" Baki ta tura tana kallon rigar jikinta, doguwa ce mai igiyoyi kuma bata nuna jiki ba. Ba shara-shara ba ce kamar yadda yake tunani ba. Baki ta tura kafin ta ce, "It's nothing yayanmu, kalli fa ka gani," ta faɗa cikin shagwaɓa tana sakar mai mayan kallonta. Ganin haka ya sa kawai ya juya mata baya yana faɗin, "Anything wrong?" Kai ta girgiza kafin ta ƙaraso gefen gadon ta zauna tana kallon kayan da yake haɗawa kafin ta ce, "Yayanmu, ina za ka kuma?" Juyowa yayi yana faɗin, "Kano zani wajen Umma." Kallonsa ta yi ido cikin ido kafin ta ce, "Then?"
Tambayar ta bashi mamaki, shi yasa ya kasa amsa mata. Ya tsaya yana kallonta. Ganin haka yasa kawai idanuwanta suka tara kwalla. Cikin wata murya ta ce, "Then you go to the wife, Abi." Ta faɗa hawaye suna zubo mata. Wani iri ya ji a cikin ran shi. Gefe ɗaya kuma na zuciyar shi na tausayin Sharifa, gefe ɗaya kuma na mamakin ƙaramar yarinya da ita da wannan tunanin. Mai Nasara bai taɓa tunanin kishi ba shiga ƙarami ko babba ba. Ganin ta fara kuka yasa ya ƙarasa gare ta, ya zauna gefenta. Yana faɗin, "Me na kuka kuma? Dan zan je wajen matata sai ya saka ki kuka, Sharifa?" Ya faɗa yana kallonta. Kawai sai ta ƙara ƙarfin kukanta, tana yi har da shashshiƙa. Ganin haka yasa ya dafa kafaɗarta yana faɗin, "Is okay, ya isa." Ganin haka yasa Sharifa ta tsagaita da kukanta, ta ɗago kanta tana kallonsa kafin ta ce, "Umman Kano ba za ta taɓa bari ka aure ni ba ko yayan mu?" Ta faɗa idanuwanta na cikin nashi. Mamaki ta ƙara bashi, cikin mamaki yake faɗin, "Who told you?" Kanta ta maida ƙasa kafin ta ce, "It was Ziyada, she tell me that Umman Kano ba ta son Momi, ba ta son su, har da ni ma abin ya shafe ni. I don't know what to do. I love you. I can do without you. Please don't leave me alone." Ta faɗa tana kuka. Suman zaune Mai Nasara yayi yana maimaita maganar Sharifa. Lokaci ɗaya ransa ya ɓaci, yana tunanin har sau nawa Ziyada za ta riƙa shiga cikin maganar manya. Bai tsaya wata magana ba, ya miƙe lokaci ɗaya na faɗin, "Come with me." Dole Sharifa ta miƙe ta bi shi ganin ya fita ransa a ɓace. Momi da Dadi suna falo suka gan shi ya faɗo falon. Cikin muryar ɓacin rai yake kwala ma Ziyada kira. Sharifa na biye da shi cikin tsoro. Ziyada da ke kwance tana chat da wayarta ta ji irin yadda Mai Nasara ke kiran sunanta. Zura kuma sallar isha'i take, ba halin yanke sallar. Momi ce ta miƙe tana faɗin, "Son, what happened?" Ta faɗa tana kallonsa. Ko kallonta bai yi ba, sai ya nufi ɗakin su Ziyada, sai gashi sun ci karo tana faɗin, "Gani yayan mu, lafiya?" Bai tsaya sauraron ta ba, kawai ya sakar mata rankwashi a tsakar kanta. Lokaci ɗaya ya kama kunnenta ɗaya ya murɗe, sai da ta saki ƙara. Cikin fushi ya ce, "How many times zan gargaɗe ki, Ziyada? Sau nawa na sha miki faɗan ki daina shiga maganar da ba naki ba? Ina ruwanki kan maganar Umma ba za ta bar ni auri Sharifa ba, har kina cewa ba ta son ku, ba ta son Momi, da kuma ba ta son ku?" Ya ƙara faɗa yana mai da numfashi. Ziyada ba gaskiya kai ta sunkuyar tana sosa kanta inda ya rankwashe ta. Cikin tsawa ya ce, "How dare you are?" Yana faɗa yana kallonta. Baya ta ja tana faɗin, "I'm sorry, yayan mu." "Shut up!" Ya katse ta cikin ɓacin rai kafin ya ce, "As from today at now, in na ƙara jin kina irin wannan maganar, you be in trouble." Ya faɗa yana nuna ta da yatsa kafin kawai ya kaɗa kai cikin fushi ya nufi hanyar sashensa. Su Momi suka fi shi da kallo. Sharifa na gefe tana sosa kai ganin irin kallon da Momi ke jifanta da shi. Dadi ne ya sauke numfashi kafin ya ce, "Ziyada, you are very stupid. Kin cika shegen surutun tsiya. But ba laifinki bane, laifin Latifa ne. I know ita ce tsaninki ga wannan maganar, kuma ta kyauta, ta yi daidai." Daga haka kawai shi ma ya juya zuwa ɗakinsa. Suka bi shi da kallo kafin Momi ta nufi Sharifa tana faɗo, "Wawuya ce ke, ashe ban sani ba?" Ta faɗa tana ɗan dukan kanta. Baya ta matsa tana faɗin, "I'm sorry, Mommy." Hararta Momi ke yi kafin Sharifa ta ƙara cewa tana faɗin, "Please, Mommy." Ta faɗa tana kama kunnuwanta. Momi da ranta ya gama ɓaci kawai sai ta juya ta kalli Ziyada da ta yi tsuru-tsuru kafin ta ce, "I trust you, shi yasa kowane sirri na na zaɓe ki cikin ‘'ya'yana. Ina gaya miki, but you." Bata ƙarasa ba Ziyada ta ce, "I'm sorry, Mom, please don't say more." Ganin haka ya sa Momi ta yi ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya ta kaɗa kai zuwa bedroom ɗin Dadi. Ta bar Ziyada nan tsaye ita da Sharifa suna raba ido. Zura da ta idar da sallah tana tsaye riƙe da mariƙin ƙofar su ta ce, Allah ya kyauta." Dukkansu suka kalle ta kafin su yi magana ta koma ciki. Sharifa ganin Ziyada ta juya ba tare da ta mata magana ba ya sa ta kira sunanta. Bayan ta waigo ta haɗa hannuwanta lokaci ɗaya tana faɗin, "I'm really sorry. Sorry, Ziyada." Ta faɗa cikin marairaicewa. Ganin haka yasa Ziyada ta saki fuska ta ƙarasa kusa da ita. Ta riƙo hannunta tana faɗin, "It's nothing to be worried." Ta faɗa tana mata murmushi. Rungume ta tayi tana murna. Ziyada kuwa a cikin ranta tana faɗin, "Kin ci taliyar ƙarshe, Sharifa." Mai Nasara kuwa da ɓacin ran nan ya kwanta, bai ganin laifin kowa sai na Umma. Duk da ita ta jawo haka, har yau har gobe bai ga wani illar Momi ba tunda yake da ita. Ba zai faɗi ga wani abin da ta yi mai mara daɗi ba, amma Umma ba ta da kyakkyawan alaƙa da ita, ballantana 'ya'yanta. Saboda haka bai kamata ya yi blaming ɗin Momi ba. In ta faɗa ma 'ya'yanta haka, shekarunsu sun ja, ya kamata komai ya canja. Ko bai auri Sharifa ba domin yana son ta, zai aure ta for the sake of Mom, kamar yadda ya auri Aisha for the sake of Umma. Kansa gaba ɗaya ya ɗau zafi. Babban ɓacin ransa yadda maganar ta yi tasiri a cikin zuciyar yaran. Haka zai ci gaba da tasiri har girman su, shi yasa ya yi ma Ziyadan haka domin ta kiyaye.
Ba tun yau ba ya santa tana da munafunci da shiga maganar manya, shi yasa ya fi sakar ma Zura fuska. Ta fi sa hankali da sanin ya kamata. Har barci ya kwashe shi yana cikin ɓacin rai, kuma da shi ya tashi domin jirgin ƙarfe 9 na safe zai bi zuwa Kano, amma tun around 8 yana filin jirgi saboda ɓacin ran mom. Ta so ta mai maganar da safe da ya zo mata sallama, amma bata ga fuska ba sai ta ƙyale shi. Ziyada kuma ba su haɗu ba suna makaranta. Ƙarfe 9 jirgin Azman ya kwashe su zuwa Kano, sai wajen 1 na rana suka isa. Tashar Napep ya ɗauka zuwa gida. Bayan ya tako ya fito daga filin jirgin, sai Umma ta gan shi kamar daga sama ɗauke da wata jakar baya, sai ƙaramar akwatinsa. Da ta gansa, fitowarta kenan daga kicin suka ci karo. Shi kuma ya shigo don ma ya tsaya harabar gidan yana kallon motocin da Nura ya ce mai jiya Musti ya kawo wa Umma. Shi yasa ya delaying ɗin shigowa. Farko Umma baya ta juya mai ta ci gaba da tafiya. Ganin haka yasa ya saki akwatin hannunsa da na bayansa ya ƙarasa gare ta ya rungume ta yana ba ta haƙuri. Tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Bata iya jurewa ba ta ce komai ya wuce bayan ya yi mata alƙawarin yau a Kaduna zai kwana. Sai da ya ci abinci kana ya yi sallah, sannan Umma ta danƙa mai keys ɗin motar da kuma takardun su. Shi kuma ya ja hannun Umma zuwa harabar gidan ya ce ta zaɓi motar da take so a ciki. Umma bakinta ya ƙi rufuwa sai murmushi take. Daga ƙarshe ta zaɓi Toyota kalar ash. Nan take ya damƙa mata mukullinta. Dama motocin ba a kawo su ba sai da aka gama komai, har ta takardu an yi musu. Umma sai da ta yi ƙwalla ta yi ta saka mai albarka tana mishi fatan ci gaban rayuwa, yana amsawa cikin farin ciki. Cikin gida suka koma, Umma ta taya shi ya kwashi sauran kayan amfanin shi da ke ɗakinsa. Cikin wardrobe ya ga ID card ɗin shi bayan ya je can yana neman shi bai gani ba. Allah ya sa ba ɗaya gare shi ba. Da farko ma ya yi tunanin ya ɓatar da shi ne. Bai samu wucewa Kaduna ba sai bayan la'asar, lokacin har su Alima sun dawo daga makaranta. Suna ta murna da suka ji Kaduna zai je. Kowace ta ba da saƙon gaisuwa ga Humaira. Umma kuma dankalin Turawa da ƙwai, sai doya da kayan lambu da dambun nama wanda su Alima suka yi jiya. Ta ce ya kai ma Humaira har da abinci a wata ƙaramar kula. Abin sai ya bashi mamaki, yana tunanin wani irin so Umma ke ma yarinyar nan. Anya Daddy ya hasaso daidai da yake tunanin Umma za ta yarda ya auri Sharifa daga baya. A sabuwar motar sa yayi tafiyar shi kaɗai, wannan kuma shine karansa na farko da yayi doguwar tafiya ba a jirgi ba, kuma yana tuƙa kansa. Tun bayan tafiyarsa Umma ta yi ta ƙoƙarin samun Humaira ta waya ta faɗa mata mijinta na tafe, amma network ya hana. Kuma fa sun yi magana da safe, amma yanzu ta kasa samunta. Dole ta haƙura, amma ta ci gaba da gwadawa ko ta samu kafin mai nasaran ya isa. Tun safe Humaira ta tashi da rashin kasala da wani karsashi na musamman wanda bata san dalili ba. Kunu ta dama da safe da garin kunun da Umma ta sa aka yi mata daga Ringim, sai ta fita ta ba buzun mai gadi ₦100 ya siyo mata biredi a shago ya sha da shi. Bayan ya dawo shi ma ta bashi nashi ya karɓa yana ta godiya. Ta ji daɗin kunun sosai domin tun tana ƙarama tana son kunu da hannaye suka daka ba inji ba, shi yasa ta saki jiki ta sha sosai. Da rana kuma ɗan wake ta jefa suka ci da manja da yaji. Ta ci sosai shi ma saboda ta tashi ranar tana jin nishaɗi. Buzun mai gadi ne ya leƙo ya miƙa mata kularta da flask ɗinta yana mata godiya. Ta karɓa ita ma tana mai godiya. Kicin ta mai da komai ta fara ƙoƙarin wanke abubuwan da ta ɓata tun safe. Sai da ta wanke komai ta maida shi ma'adanarsa kana ta fito daga kicin ɗin. Tana zuwa falo sai ta iske wayar tana ringing. Tana dubawa sai ta ga Surayya ce. Cikin farin ciki ta ɗaga. "Umman Zaitun, na yi fushi sai yau kika tuna da ni ko?" Surayya daga can ɓangaren ta ce, "Haba amarsu ta ango, me na fushi? Na baki lokaci ne ki gama sallamar bakin mu tukunna sai na kira ki na yi miki murna na kuma tunatar da ke abin da ya kamata ki yi ko kuma ki kasance a matsayin wacce igiya uku masu daraja suka hau kanta." Humaira ta yi murmushi kafin ta ce, "Na yarda da ke, ya gida, ina Zaitun?" Surayya ta ce, "Sun fita da Fatina. Ya sabon waje da bakunta, ko kila mai gadin ya shigo gari, ko baki da wata bakunta yanzu?" Gefen gado Humaira ta zauna kafin ta ce, "Bakunta kam akwai ta, bai ƙara so ba, ni kaɗai nake manage kawai." Ta faɗa cikin damuwa. Murmushi Surayya ta yi kafin ta ce, "Saboda mene, bai san kin tare ba ne?" "Ban sani ba." Surayya ta ce, Umma ta gaya mai komai, kefa? Tunda kika ji shi shiru, wai ba za ki kira shi ki ji lafiyansa ba?" Humaira ta tura baki, "Ni fa mu taɓa waya ba, in fact ma ba ni da lambarsa a cikin wayata." Sallallami Surayya ta fara kafin ta ce, "Kin ga matsalar ki ko? Za ki saki babban ƙofa wajen tallafa ma wata ta shigo gidanki. Ko ba komai ya kamata ki yi fighting saboda aurenki, ki sani shi mijinki ne, yana komai ne saboda needs ɗinki.
Domin bai bar ki kara zube ba. Aisha, ki sani matsalolinmu ba sa samun daidaituwa sai mun yi yaƙi da su. Humaira ta saki ajiyar zuciya kafin ta ce, shikenan, zan kira Umma na ce ta turo min lambarsa, zan kira shi insha Allah. Surayya ta ce, good, ina so ki riƙa tunawa da abu ɗaya, sauke nauyin da ke kanki a matsayin matar aure ya fi komai mahimmanci a rayuwarki Aisha. Humaira ta ce, ban san da wani kalma zan gode miki ba Maman Zaitun, amma dai zan miki addu'an Allah ya biya miki bukatunki na alheri. Surayya ta ce, amin, tunda addu'a kika mun sai mun sake magana. Daga haka suka yi sallama kafin su yanke kiran. Humaira ta daɗe zaune gefen gado tana tunanin maganganun Surayya. Gefe ɗaya na zuciyarta na bata wani irin ƙwarin gwiwa ta kuma yarda da maganarta cewa matsaloli da dama ba su samun daidaituwa sai mun yi yaƙi da su. In ta zauna har yaushe ne zaman su zai ci gaba da zama haka? Yaushe komai zai daidaita in ɗaya bai iya sauke nauyin ɗaya ba? Hakan zai sa ɗaya ɓangaren ya gane bai kyauta ba, sai komai ya daidaita. Da wannan shawarar ta yanke shawarar kiran Umma ta tambaye ta lambar Mai Nasara. Har ta danna lambar Umma ta fara tafiya sai kuma ta katse bayan ta yi wani tunani. Me Umma za ta ce ko kuma ta zaci a cikin ranta in ta tambaye ta lambar Mai Nasara? Za ta ji babu daɗi ko za ta ga kamar har yanzu bata cika surka ba, tunda ba za ta iya ajiye lambar ɗanta cikin wayar da ya siya mata ba. Duk da shi ma bai damu da ya taɓa neman lambar ta ba, amma a ko ina aka je ita ce a ƙasa kuma ita za a ba ma rashin kula da rashin gaskiya. Umma ba za ta ji daɗi ba. Ita kuma ba ta son Umma ta ji ba daɗi, saboda ita gwara ta bari sai su Alima sun dawo daga Islamiyya sai ta kira Umma, bayan sun gaisa sai ta ce ta ba ma wata daga cikin su, cikin sirri za ta saka su tura mata ba tare da Umma ta sani. Wannan dalilin yasa ta maida wayar ta ajiye saman gado, ta buɗe wardrobe ɗinta ta fito da kayanta wanda ta ɓata tana so ta wanke. Humaira ba ta son ƙazanta ko kaɗan. Tun tana ringim da kayanta ya taru, ko nata ko na innarta ko na Mujadala, na kwana 2 za ta wanke. A gidan Umma ma ba su tara wanki, duk da can suna da injinan wanki, sai dai su ɗauraye su shanya. Kayan ba su wuce kala uku ba, sai hijabin sallarta sai mayafinta. Durowan gado ta buɗe ta ɗauko sabulun wanki domin a nan Asiya ta saka mata su, har da su kilin. Kilin ɗin ne ma ta kwashe su ta maida su toilet ta ajiye sabulun. Zagaya ta yi ta baya wajen compound ɗin gidan ta ajiye kayan, kana ta dawo cikin falon ta shiga kicin ta ɗauko bokitai guda biyu ta fito ta koma can compound ɗin ta tara ruwa a famfo, kana ta fara wankin nata. Karfe 6 na yamma ya shigo garin Kaduna. Direct anguwan Sarki ya nufa, yana zuwa ƙofar gate ɗin ya zuba hon, mai gadi ya wangale mai gate ya sulala da motarsa zuwa parking space. Ya daɗe a cikin motar kafin ya fito. Da gudu buzun mai gadin ya rugo yana mai sani da zuwa. Ya amsa yana tambaye shi ya aiki, ya ce alhamdulillah. Boot ɗin motar ya buɗe ya fara fito da kayan ciki. Kayansa da dama a bayan motar ya saka, ya buɗe motar ya ɗauka, sai ya umarci mai gadin da ya shiga da tsarabar Umma zuwa falo. Yana gaba yana bin shi a baya. Ya yi sallama amma ya ji shiru, kawai sai ya saka kai cikin falon. Hanyar kicin ya nuna mai gadin ya ce ya kai kayan can, shi kuma sai ya nufi wajen inda jerin bedroom ɗin suke. Lokaci ɗaya yana ƙare ma falon kallo, komai da gidan gaba ɗaya ko ina ƙalƙal kamar babu wani mahaluki a cikin gidan. Allah ya taimake shi ɗakin farko ɗaya a buɗe ya gan shi, ba wani alamun kayan mata a ciki, sai kawai ya ajiye akwatinsa da jakarsa. Lokaci ɗaya yana zama gefen gadon, kansa ya dafe jin ya fara mai ciwo. Kishi yake ji yasa ya fito daga ɗakin zuwa kicin. Nan yayi mamakin ganin komai neat kamar ba a taɓa taɓawa ba. Yana mamakin ko dai ba kowa a gidan ne, amma ai gashi gidan yana buɗe, kuma Umma ai ba za ta mai ƙarya ba. To in haka ne ina yarinyar nan ta je ne? Mamaki ya ji lokacin da ya ji buɗe firij ɗin ya ci karo da fiyo wata. Cikin mamaki yake kallon firij ɗin, yana kuma kallon tsararrun ruwan da ke ciki, da alama jaka ta siya tana amfani da shi. Kansa ya ƙara dafewa bayan ya saka hannu ya ɗauki ruwan guda ya saka a baki ya fasa ya fara sha domin yana jin ƙishi sosai. Lokaci ɗaya kuma yana taku a cikin kicin ɗin, kulan da ke kan cabinet ɗin kicin ɗin ya bi da kallo. A cikin zuciyarsa kuma yana tunanin gidan yana buƙatar wasu abubuwa na rayuwa. Yana cikin shan ruwan ne wayarsa ta fara ringing, sai ya ajiye ruwan nan saman firjin. Lokaci ɗaya yana zaro wayarsa cikin aljihun wandonsa. Murmushi ya yi ganin Ahil ne ke kiransa. Daga kiran yayi lokaci ɗaya yana fitowa daga kicin ɗin. Hankalinta kwance ta gama wankinta ta ɗauraye, sai dai wajen shanya ne ta nema a wajen ta rasa. Ganin ba wani waje yasa ta yi tunanin zuwa harabar gidan ta shanya jikin flowers ɗin gidan, tunda babu igiyar shanya a gidan. A bokiti ta saka kayan ta fito daga compound ɗin.
Silifas ɗin ƙafarta a can ta cire shi, ganin da ruwa a ƙafarta kar ta shigo da shi ta ɓata wajen yasa ta cire shi ta fito haka. Ƙafarta da ruwa, shi yasa tana taka tiles ɗin ƙafarta ta sulɓe sai da ta kai tsakiyar falon kana ta tuna bata sako mayafi ba. Bokitin ta ajiye tana ƙoƙarin juyawa zuwa cikin bedroom ɗinta domin ta ɗauko mayafi. Sai ta hangi kamar mutum ya juya baya yana magana da wani abu a kunnensa. Firgita ta yi lokacin da ta ga bayan mutum yana tsaye sanye da riga da wando black and white. Waya makale a kunnensa yana magana. Baya ta ja cikin tsoro tana ƙoƙarin magana, santsin ruwan da ke kafarta suka kwashe ta. Ta yi baya za ta faɗi. Cikin wani irin firgita ta saki ƙara. Ƙarar da ta tsorata Mai Nasara da ke waya, da sauri ya waiwayo, ganin Humaira ya yi ta yi baya za ta faɗi. Ai da sauri ya yanke wayar ya nufe ta. Sauran kaɗan ta kai ƙasa domin hatta saddakar ta karairaye ma. Ta ji ta faɗa jikin mutum sakamakon ta riga ta kusa kaiwa ƙasa, kuma ga danshin ruwa a wajen bai ba ma Mai Nasara daman iya sarrafa kansa ba. Yana ƙoƙarin taimaka mata ta miƙe ƙafarta, ta ja santsi ta yi lu ta koma mai a jiki, shi ma bai da ƙwarin jikin sarrafa kansa. Gaba ɗayansu suka faɗi saman tiles ɗin. Mai Nasara ya faɗi farko, sai Humaira ta faɗa kan shi, bayan shi ya bugu sai da ya yi ‘'yar ƙara na azaba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi